Kiristocin ƙasar nan, ina muku albishir cewa ku kwantar da hankalinku, ku daina damun kanku, musamman na arewacin ƙasar nan, don cewan wai wata jam'iyya ta tsayar da musulmi da musulmi, wato Muslim Muslim ticket a fatinta, har hankalinku yake tashi. An tsaida ɗan takara shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa ma musulmi, hankalinku yana tashi, kuna ta waɗansu maganganu na ɗaga hankali. To amma ban sani ba, wannan maganganu da suke yi rashin sani ne kawo haka ko son zuciya ne? Abinda nake nufi cewa son zuciya ne kawo shi ko rashin sani ne, saboda musulmin Najeriya 'yan siyasa, manya-manya 'yan siyasa musulmi, anya kiristocin Najeriya sun fahimce su? Sun fahimce su? Ko sun fahimce son zuciya ne? Anya kiristocin Najeriya sun fahimci manyan 'yan siyasa musulmi na ƙasar nan? Wallahi, wallahi, kun ji na yi rantsuwa? Manyan musulmi 'yan siyasa na ƙasar nan ba addini ne a gabansu ba, baya cikin ajandansu, ba shi ne ajandansu ba, kuma ba su da kishinsa. To in haka ne, me yasa kirista kuka daga hankali? Me yasa kuka daga hankali kuna ce an yi Muslim Muslim ticket? Me yasa? Son zuciya ko ba ku fahimci? Amma mu'amalar da kuka yi da abubuwan da suka faru shekaru aru aru a ƙasar nan za su nuna muku su waye musulmi, su waye su. Shin suna da kishin addininsu? Sun ma san addinin nasu? Suna siyasa don addininsu? To don me kuka daga hankali, musamman kiristocin arewa? Me yasa? To kafin in dire, bari nuna muku musulmin Najeriya, musulmin arewa, amma a bakin wani kirista da ake ce masa George Odomi. Bari in buɗe gurin, ku yi haƙuri da Allah. Yawwa, sunansa George Odum. Ga abin da yake cewa. In kun ji abin da yake cewa, ni kuma zan biyo da abin da ku kuka sani, mu ma muka sani. Nan abin da wannan bawan Allah ya yi, ya yi comparison ne, ya auna religious tolerance da intolerance, da musulmi da kirista, wane ne fi? Wai haƙuri akan addini da juna da jurewa, da musulmi da kirista, wa ya fi wani a ƙasar nan? Wato generally, ga umuman. Bari ku ji abin da yake cewa. Ya ce, "The issue of religious bigotry did not start from the north." Ya ce rashin haƙuri akan addini da nuna zaƙewa ba daga arewa ya taso ba, ba daga musulmi ya taso ba, daga kiristoci ya taso. Wannan mai maganan fa kirista ne, George Odom. Ya ce da ba daga arewa ya taso ba, ba daga musulmi ya taso ba. Ya ce, "Let us go back to 1962 when a northern Muslim, Abubakar Tafawa Balewa, registered Nigeria as a member of World Council of Christians And International Bible Society in 1963. No complaint from the Muslim North. Ya ce idan muka koma baya a tarihi, a shekara ta 1962 akwai musulmi daga arewacin Najeriya wanda ake ce masa Abubakar Tafawa Balewa. Ya ce kuna da sanin cewa shi ne yi rijista ma Najeriya a ƙarƙashin Council na Kiristocin Duniya ma waɗanda suka yarda da Bible? Abubakar Tafawa Balewa ne ya yi, amma ba musulmi ɗaya da ya ɗaga hankali akan abin da ya yi. Saboda menene? Religious tolerance da muke da shi. Ya sake cewa Saturday was a working day in Nigeria until 1973. Ya ce Gowon, a Christian minority from the north, declared it a work free day to enable the Seventh Day Adventist Church to worship. No complaint from the northern Muslims. Ya ce da Asabar, ranar Asabar ta kowace sati gabanin shekara ta 1703, a da 973, ya ce da ranar Asabar ma ana aiki a Najeriya. Amma ga wanne ya zo musulmi Kirista wadda ke yan minority waɗanda tsiraru a arewa, ya zo ya mai da ranar Asabar ta zama ranar hutu don ya ba da dama ma wani coci su samu daman zuwa service ɗinsu ranar Asabar. Ya ce amma ba musulmi ɗaya da ya complain daga arewa ya ɗaga hankalinsa. Ba musulmi ɗaya tak da ya tada ƙura. Wannan fa Kirista ne ke wannan magana. Ko Kiristoci ku ji, ku gane haƙurin mutanen arewa. To bari mu je gaba. Ya sake cewa in February 1979, Olusegun Obasanjo denied Ahmad Deedat, an Islamic preacher, entering into Nigeria. No complaint from the northern Muslims. Ya ce a watan February shekara ta 1979, Olusegun Obasanjo lokacin yana shugaban ƙasa ya hana Ahmad Deedat musulmi shigowa Najeriya gabaki ɗaya, amma ba wani musulmi da ya ɗaga kara a arewa ko ya ce zai masa bore. To inda Kirista ne, me kake ji wani babban su zai zo? Da ku ji lokacin da ai musulmi ma suka gayyato Papa Roma, za ku ji. Ya ce Reinhard Bonnke, a Christian, I mean, a crusader, had a free entrance to Nigeria at will. No complaint from the northern Muslims. Ya ce wannan babban Kirista wadda ake ce masa Reinhard Bonnke ya shigo Najeriya, ya isar da saƙonsa na addini, ba wani musulmi a Najeriya da ya hana shi zuwa. Ya gabatar da abubuwansa na addini ya tafi. Ba wani musulmi a arewa da ya yi zanga-zanga ce tunda an hana Ahmad da shigowa shi ma a hana shi. Ba yi haka ba. Wanda ya nuna maka muna da religious tolerance. Sannan ya sake cewa Abacha welcomed Pope John Paul and gabani na matukuna. Ya ce in 1982 Pope John Paul II was welcomed to Nigeria by a Muslims northern Alhaji Shehu Shagari. Ya ce a shekara ta 1982 Papa Roma John Paul, Shagari ne ma ya gayyato shi, ya ba shi dama ya shigo. Kai har ma yawa Shagari addu'a, ya shafa kansa, ya shafa kansa, ya sa masa albarka. Ba wani musulmin da ya ce bai yarda da shigon Paparoma ba. To kun ga irin musulmin namu wanda har kai ya ba Shagari sai da ya ba da kansa Paparoma ya shafa masa. Su ne musulmin namu wanda kuke faɗa a kansu. Shi ma shugaban ƙasa ne, ba ma mataimakin shugaban ƙasa ba. Ya yarda da shugaban addinin ku har ya bashi kai ya shafa, kuma aka karɓe shi, aka bada dubban jami'an tsaro, aka kashe miliyoyin naira akan tsaronsa, har ya koma ya tafi lafiya. Amma ku Kirista kuna da bakin magana ko? Tai mu je gaba, mu je lokacin Sani Abacha. Ya ce Abacha welcomed Pope John Paul and established a papal square along Kubwa Express Way. No complaint from Muslims.
Ya ce Abacha shi kansa ya karɓi Fafuroma hannu biyu. Kai, na ga lokacin da ma Fafaroma ma yake sa albarka ma 'yan Abacha, yana shafa kansu. Ni na gani a bidiyo, an nuna ma live, an nuna live. Kai, akwai hanya ma da Abuja a Kubwa da ainihin Abacha ya sa mata sunan Paparoma John Paul. To musulmin namu fa kenan, ko ba musulmin ba ne? A matsayinsa na shugaban ƙasa, ba ma mataimakin shugaban ƙasa da kuke ta haushi a kai. Dai mu je gaba. Ya ce, but in 1986, when Babangida registered Nigerian as a member of Organization of Islamic Conference, OIC, there was a riot in Lagos, Port Harcourt, Enugu, and organized by CAN. Organized by CAN, kuma Kirista yake wannan magana. Ya ce a shekara ta 1900 da tamanin da nawa da shida, ya ce Babangida ya yi ƙoƙarin shigar da Najeriya a ƙungiyar OIC, wato Islamic Conference, wadda na ƙungiya ma kusan ita tana fi kula ne da tattalin arzikin ƙasashe, ba magana ne na addini a cikin OIC ba. Ya ce amma sai da Kiristocin ƙasar nan suka dinga zanga-zanga a Lagos, a Port Harcourt, a Enugu, a ina ne suka dinga yi. Kawai fa shigar da kawai Najeriya, wadda akwai ƙasashen Kirista ma da majority irin su Uganda, irin su Angola, irin su kamar suna ciki, amma daga Babangida daga shigar da ita Najeriya suka kama zanga-zanga. Har lokacin da yana so ya kashe rikicin ma cewa ya menene, a yi referendum, a ji ra'ayin mutane, ko ba kai faru ba a lokacin ba? Ku tuna Babangida shugaban ƙasa ne, ba ma mataimaki ba. Tai mu je. Ya ce ba, just of recent, the Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs distanced itself from all kinds of politics. But what about CAN? Ya ce ba da daɗewa ba a ƙungiya ta Supreme Council na malaman Najeriya suka nisanta kansu daga duk wani al'amarin da ya shafi siyasa. Ya ce to amma ya CAN take? CAN tsundum tana cikin menene? Siyasa. Kowa ya sani, ita take ce a zaɓi wani, kar a zaɓi wani, har a coci, kuma ita take koya musu abubuwan da ake yi. Mu je gaba. Ya ce in 2013, a private jet belonging to the CAN president was intercepted in South Africa, loaded with foreign currency. Imagine it belonged to the Sultan. Imagine if it is belong to the menene, Sultan, what will happen? Ni ma na taɓa faɗa nan. Yake cewa ba a shekara ta 2013 an samu jirgi, private jirgi na shugaban CAN na Najeriya, yana cike da daloli kuɗi a Afirka ta Kudu, aka kama shi. Har ma aka ce wai shugaban ƙasa ne ya yi hayansa da a ji a siyo makami. Ya ce to me kake tsammani inda wannan jirgi na sarkin musulmi ne aka kama shi a wata ƙasa a cike da kuɗi, me Kiristocin Najeriya da su yi? Kake jin me kake ji? Ƙasa nan ba ta kama da wuta ba? Ta ma kaga musulmi ba su yi komai ba. Musulmi ba abin da suka yi, ba su yi zanga-zanga ba, su ce komai ba, saboda religious tolerance, saboda haƙuri da musulmi suke da shi. Ƙarshe sai yake cewa ba, so people of God, let us ask ourselves, who are the real religious bigots before making another major mistake as a people? Ya ce to yana kira ga Kiristoci, ya ce mu tsaya mu tambayi kanmu kafin mu yi babban kuskure, da mu da musulmi, su waye 'yan gani kashenin addinin su, waɗanda ba su nuna haƙuri akan addinin su, mu ne ko su? Kafin mu yi babban kuskure a wannan lokaci. Signed by George Odum, National Coordinator, Progressive Volunteer for Tinubu. Shi ya rubuta wannan. To mu zo mu kuma, ni kuma dan ce zan dora a kai. Don Allah mu fara tun daga Abubakar Tafawa Balewa, first prime minister. Da Allah Kirista, ina tambayan ku, wannan tambaya ne direct zuwa gare ku. Da Allah ku gaya mana abu ɗaya tak da Abubakar Tafawa Balewa ya yi wa musulunci wadda bai yi wa Kirista ba.
Ɗaya da Allah muna taimako, kawo mana shi ɗaya tak, ɗaya tak, ɗaya tak. Mu tsallaka Gowon, mu ɗauka shi Kirista ne. Mu zo zuwa ga Murtala. Murtala, 'yan shekar 'yan watannin da ya yi kafin a kashe shi, kafin a yi assassinating ɗinsa, don Allah Kiristan Najeriya, ku gaya mana abu ɗaya tak da yi wa Musulunci wanda bai yi wa Kiristanci ba. Ɗaya tak, kafin a kashe shi, kafin ku yi kutun kutun a kashe shi. Ai kutun kutun aka yi kashe shi, ai mun sani Musulmi ne ɗan arewa. Ku gaya mana abu ɗaya tak da yi wa Musulunci, Musulunci ya ƙaru saboda zuwansa a matsayinsa ɗan arewa musulmi, da yi wa Kirista irin wannan ba. Don Allah muna tambayan ku, ku gaya mana ɗaya tak as an example. Mu zo zuwa ga Abacha. Abacha a matsayinsa na musulmi ɗan arewa, ku gaya mana abu ɗaya tak har kafin ya mutu ko a yi kutun kutun a kashe shi, abu ɗaya tak da yi wa Musulunci, Musulunci ya amfana, ya ƙaru da sunan Musulunci wanda bai Kiristanci ba. Na ƙalubalance ku Kirista, ku gaya mana. In ko masu gaskiya ne, in ko masu zaman lafiya ne, ku gaya mana ɗaya tak. Ni dai wallahi ban sani ba, na san kuma ba ku sani ba, amma mun san ya gayyato Paparoma, ya gayyato, ya je fadan Paparoma ma, ya je fadan Paparoma. To mu dawo kai kafin shi Babangida, ya kamata mu fara da Babangida ne. Babangida a matsayinsa na musulmi ɗan arewa wanda is alive, yana da rai yanzu, ku gaya mana a matsayinsa na musulmi abu ɗaya tak da yawa Musulunci bai yi wa Kiristoci ba. Ku gaya mana. Kai, akwai abin da ya yi wa Kiristoci ma bai yi wa musulmi ba. Ku tambaye ni in gaya muku. Na farko ga tambaya: Yarbawa kowa ya yarda cewa su ne 55%, 55% ɗinsu, wato 55 bisa ɗari na Yarbawa musulmi ne. Kiristocinsu 45% ne, 45 ne. Ya aka yi Babangida ya ɗauki mulki ya bai ma Shonekan, Kirista Bayarbe? Ba zaɓensa aka yi ba, ya ba shi ya tafi. Shonekan Kirista ne Bayarbe. Ai akwai musulmi da yawa cikin Yarbawa da za su iya shugabancin ƙasar nan, bai ba su ba, amma bai wa Kirista a matsayinsa na musulmi. Babangida abin da yake nan, Shonekan ba zaɓensa aka yi ba, Babangida ne kawai masa handing over ya tafi abunsa. Kaga nan suwa suka amfana? Kiristoci. Kun ga wani abin da Babangida yi? Wallahi ina tabbatar muku ba abun mamaki ba ne. Shugabannin musulmi za su iya amfanar da Kiristoci su cutar da 'yan uwansu ma musulmi. Saboda na gaya muku, manyanmu ajandarsu babu addini a ciki. Cikinsu ma duk tashi magana ya ce addinanmu guda biyu. Kai, akwai da ma yake cewa sai an mutu an je wurin Allah, Allah ne zai nuna wanda ya fi yarda da shi. Sukan ce mu dai mun yi kuskure, mun ɗauki ɗaya, to mun ɗauki ɗaya, sai an je wurin Allah ya rarrabe. Su ne ba suke faɗa haka, musulmin namu ne ko ba su suke wannan maganan ba ne? Wannan ne dan ya zama dan an ɗauki mataimaki wadda musulmi da musulmi kake jin da su yi wani abu addinin su, su cutar da Kirista, waɗannan masu wani aƙidar. To mu tsallaka mu zo wajen Abdulsalam. Abdulsalam ya ɗan shekara biyunsa ya gama. Don Allah, Abdulsalam yana da rai, in sako ya kai masa, shi kansa ya faɗa wani abu ɗaya tak ya yi wa Musulunci wanda bai wa Kiristoci ba. Abdulsalam, ka gaya mana. Kuma Kiristoci ku faɗa mana abu ɗaya tak a matsayinsa na musulmi ɗan arewa. Abdulsalam me yi wa Musulunci bai Kirista ba? Nan ba muna maganan trash mataimakin shugaban ƙasa wanda sai an ce maka kai kai ba. Muna maganan shugaban ƙasa wanda yake da power. Me suka yi wa Musuluncin har Kiristoci kuke ɗaga hankalinku? To yanzu mu je kan na yanzu, Buhari, a gurguje don Allah. Yawa, Yar'Adua, Yar'Adua dala, Yar'Adua a matsayinsa na musulmi ɗan arewa, ku gaya mana abu ɗaya tak kafin ya mutu ko kuma a yi poisoning ɗinsa, me yi wa Musulunci bai yi wa Kiristanci ba? Ku buɗa, ku shigo, ku shigo kawai ku zauna. In ruwan ya ɗauke ku koma. A'a, su shigo su zauna mana, kuma matsa su kawai su zauna. Ba sai sahu ba, ku zauna, ba lalle sahu ba, ruwa ne, ba lalle sahu ba, kawai ku zauna ko ina. In mun zo shiga sallah kwa koma sama ko kuma a matsa muku. In kuma ruwan ya ɗauke kwa koma, ku shigo kawai. Dama na ga garin da hadiri. Za mu ci gaba. Muka ce ba Yar'Adua a matsayinsa musulmi ɗan arewa, Har ya gama 'yan shekarunsa guda biyu kafin ya mutu, Allah ya ji kansa. Don Allah, abu na abu ɗaya tak 'Yar'adua ya yi wa musulunci wanda bai yi wa kiristanci ba? Abu ɗaya tak muke so a ba misali a matsayinsa na shugaban ƙasa musulmi ɗan arewa. Ni dai wallahi ban sani ba. In kuma wani ya sani, ya ɗaga hannu cikin masallaci ya gaya mini abu ɗaya tak a fili wanda za mu gan shi, kai ko a ɓoye, ni ban taɓa ji ba. 'Yar'adua. Kai, ga tambaya. Niger Delta wannan, eh, yawwa, Niger Delta Development Commission, waye musu shi? 'Yar'adua. Amnesty waye musu shi? Ka duba 'Yar'adua ba akan a wannan sakamakon abin da ya musu amina Niger Delta Development abin dinan, dubban 'yan Niger Delta sun je karatu waje, dubban su sun azurta. Ko musulmi ya yi musu? Me yi wa 'yan arewa? Kuma kiristoci ne, kuma har yanzu suna ci gaba da amfana. Kai, 13% ma da ake bayarwa a budget, derivation abin nan, su waye suka goyi baya suka saka aka yi? Musulmi ne, 'yan arewa ne, ko ba su bane? Amma yanzu gashi ana ta neman su, ana ta neman su ba su yarda. 'Yan majalisar namu musulmin a yi ƙoƙari a kirkiro irin wani a Zamfara, a Sokoto, a Katsina da yaƙi ya ci su, dubbai sun bar gidajensu, sun kisa hannu har yanzu. Har yanzu magana da ake. To mu zo kan wanda yake kai incumbent President Shagari, mu tsallako mu zo gare shi, ai Buhari kai. Don Allah ina tambayan ku, ku Kiristoci, gashi da yanzu muna zamanin Buhari, ku gaya mana abu ɗaya tak, abu ɗaya tak tun da Buhari ya hau ya yi wa musulunci wanda bai yi kiristoci ba. Ɗaya tak, don Allah muna nema. Ai dai kun san musulmi ne dan arewa ko? To ku ba mu abu ɗaya tak wanda ya yi wa musulunci a matsayinsa na musulmi ɗan arewa bai yi wa kiristoci ba. Don Allah ku gaya mana. Kai, muka abun da za mu cewa ma ya ma cutar da musulunci ne, ya cutar da musulunci, ya ma cutar da musulmai. Me misali? Aikin haji. Aikin haji yanzu nawa ne kowane kujera ɗaya? 2,500,000. Kafin ya zo a zamanin Jonathan, nawa ne kujerar aikin haji? 600, 600, ko ba 600 ba ne? To irin waɗannan musulman ne har kuke ta wani hauka, kuke ta haushi, wai an tsaye da Muslim Muslim, har kuna ce wai za ku yi zanga-zanga, za ku yi bore, ba za ku yi zaɓe ba. Muslim Muslim, Muslim Muslim a ina? Ɗan takarar ma da matarsa Kirista ce, fasto ce, ko matan Tinubu ba fasto ba ce? Su kwana gado ɗaya da ita, su tashi da ita, kuma an san yadda mata suke da influence akan shugabanni, musamman ma Yarbawa. Shi da kuke wannan haukar. Fasto ce fa. To mu ji, bari mu koma. Ai Tinubu ya yi gwamna a Lagos ko na shekara 8, bai yi ba? Don Allah Kiristoci, ku gaya mana, a matsayin Tinubu na musulmi da yi ATS yana shugaba, yana gwamna a Lagos, ku gaya mana abu ɗaya tak da yawa musulunci wanda mu da mu iya bada misali bai kiristoci ba a Lagos. Ku gaya mana. Kai, gwamna kiristan da yake kai, wa ɗora shi ma? Tinubu ne, yaron Tinubu ne, ko ba haka bane? Don Allah, irin waɗannan ne kuke ta wannan haukar, kuke ta haukan, kuke cewa an ɗora musulmi da musulmi, irin waɗannan musulmin. Sai zane cewa don Allah kiristoci, albishirinku, ku sha ruwa, ku yi baccinku. 'Yan siyasa mu musulmi ba ruwansu da addini. Kai, kun ga zaɓen da aka yi wannan musulmi musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba an yi shi don addini ba ne. A sun yi shi ne ta yada su ci zaɓe. Maganan kawai za su ci zaɓe kawai, saboda sun kwana sanin cewa arewa majority su musulmi ne. In suka ɗauko minority kirista aka ce wakilce su, ba za su ci zaɓe ba. Sai sa suka ɗauko musulmi. Billahi alladhi la ba kan maganar addini ba ne. Kai, babban ma cika da yasa suka yi hakan nan, ai zaɓen Atiku da aka yi, inda Wike aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, da an wuce wannan. Sun ga go no go ne, go no go, ba yadda da su yi, suka zaɓi musulmi arewa.
Saboda sun san cewa menene, idan shugabannin ma ba su da kishin musuluncin, to talakawan su suna da kishin musuluncin. Ba za a ɗauki minority a ɗora musu kuma su zo su yi zaɓe ba. Amma da talakawan na arewa musulmi, da yadda shugabanninsu suke, da ba je ga wannan, da wani labari ne ma daban. Kun gane abin ko ku gane ba ne? Kiristoci, musamman ƙungiyar CAN, wallahi ku sani, ba wai don kishin addini ne yasa aka ɗauki musulmi da musulmi ba. APC ta haka ne kawai don ta ci zaɓe. Amma shugabannin ba addini a zuciyarsu ba, ba ma ajandarsu. Ku daina wahalar da kanku, da Allah ku daina wahalar da kanku. Magana ce ta siyasa ta cin zaɓe, kuma kuma kun san haka. To in haka ne, Atiku a ina ɗauko mataimakin shugaban ƙasa? A kudu. Kana jin a kudu ba musulmi ne? To ya ɗauko shi mataimakin shugaban ƙasa mana, ɗan kudu shi Atiku. Dole ya ɗauko. Ya ɗauko mana, ya ɗauko. Zamanin Shagari da ya ɗauko Alex Ekwueme a wajen Inyamurai, kana jin ba wani Inyamuri musulmi ne? Akwai. Me yasa bai ɗauko ba? Matsala ce ta maganar zaɓe, saboda musulmi a wurin menene? Minority, tsiraru ne. Oh, mu nan arewa su APC mahaukata ne, sai su ɗauko daga minority, sai su ɗauko daga minority. Su mahaukata ne su ba? Duk abin da suke yi, ya za a yi su ci zaɓe, ita ce fa damuwarsu. Saboda in sun ci zaɓe, kuɗinsu ya dawo da suka kashe, mutuncinsu ya dawo, su samu mulki. Wannan ba shine damuwarsu. Kuma duk abin da za a yi, da su iya yi, da su yi don su ci zaɓen nan. Saboda nan Kiristoci, albishirinku, dala ku daina wahalar da kanku. Ba matsala ce ta addini ba. Shugabanninmu na arewa addini baya gabansu, ba su da kishinsa. Kuma kun fi mu sanin haka, ku da kuke mu'amala da su kun ma fi mu sani. To don me kuma kuke ta wannan haushin kare? Kuma haushin ma a arewa ake, yan kudu ba sa yi. Ai abin da ya kamata ku nema, mu nema adali kawai. Allah ya ba mu adali. Kai, tun daga kan Buhari, wallahi ni gwiwa na ta yi sanyi in zo in zake in ce sai musulmi, saboda yayi abun da ko Kirista ba dai mana ba, ko ba haka bane? To me amfanin zake ce sai musulmi? Me amfanin zake? Ta yi Kirista ma in ya zo dan tsoron mu, dan tsoron arewa, yayi favoring din mu ma, ko ba haka bane? Kai, kun ga aikin hajjin nan da ya koma 2,500,000, wala inda Kirista ne bai sai haka ba, kuma da an masa bore. Kai, kun ga kashe-kashe nan da ake arewa, inda Kirista ne, kai, Jonathan a lokacin an yi kashe-kashe, ya kai na yanzu? Ba ka haka aka ce ba za a zaɓe shi ba. To amma yanzu ga musulmin ne yake ga abin da ya faru. Da Allah Kirista, da Allah ku daina tada hankalinku. Wannan matsala ta Muslim Muslim ticket ba magana addini a cikinsa, magana ce ta tsantsan siyasa, ya da su ci zaɓe kawai shikenan. Addini ma ba cikin ajandarsu, addini ba cikin damuwarsu, ba su ma san shi ba 'yan siyasa mu, balle su yi shi. Ba ya kasa ba tukun yake da kima a wurinka, to su ma san shi ba. A cikin su akwai mai sallan azhar raka'a biyar, ni an gaya mini. A cikin su akwai mai sallan azhar karatu a bayyane, magariba a ɓoye. A cikin su akwai mai ce Qur'ani izu 70, 80, duk suna faɗa. Ba su suke faɗa ba ne. Mai ce Qur'ani izu 80 ko 70, littafin sa ba bai san adadin juz'in da ke ciki ba. Annabi Buhari, ko ba suke faɗa ba ne? Annabi Buhari bai ma san matsayin sai Imamul Buhari ba, balle san matsayin manzon Allah Annabi Buhari sallallahu alaihi wa sallama. Ko ba haka bane? Da Allah Kirista, albishirinku, da Allah ku sha ruwan sanyi. Wallahi matsala ne ba magana addini a cikinta, wallahi ba addini ko kwata, ko gaba ko baya, wallahi ba magana addini, tsantsan siyasa ne kawai. APC ta lura cewa in ta ɗauko minority Kirista a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, musulmin arewa talakawa masu kishi ba za su zaɓe su ba. Sai da suka je suka ɗauko musulmi da musulmi. Amma wallahi ba magana ce ta addini ba, ba addini a ciki. Ku daina wahalar da kanku. Kuma ba wani shugaban da zai zo a Najeriya musulmi ko shi waye ya hana Kirista yin addinin su. Akwai shi? Ha, to me damuwanku? Kuma ba dai zo yi wani abu wa musulunci wadda bai wa Kiristanci ba, don ba mu taɓa gani a na baya ba, na yanzu ne dai ba mu taɓa gani ba. Sun ma fi favoring ɗinku, sun ma fi tausaya muku, sun ma ko tsoron ku kuka sani ne.
Wala abubuwa da yawa sun fi muku a kanmu.